الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan rana ta Lahadi. Muna 24 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 30 ga watan Yuni, watan shidda kenan a miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan littafi na Izziya, cikin hukunce-hukuncen shari'a, musamman wanda yake magana akan fahimta ta mazhabar Imam Malik. Muna cikin babin zakka har yanzu, cikin fasalolin da suke magana akan zakka. Masu bibiya a da suke za su iya duba wannan littafi na Izziya na suka irin ta hannun mu, shafi na 157. Za mu tashi a cikin fasalin sadaqatul fitr, wato zakar kono ake cewa da Hausa, kono ko kono, ko kuma mu a nan Kano muna cewa zakar da kai, ita ce kai tsaye yawa, amma ana cewa zakar kono ko kono. Akwai bambanci kono da kono, duk an ambace su da haka a wasu lahajojin Hausa, amma lahajar mu ta Kano zakar da kai ake kiranta. Ita za mu yi magana a kai, yaya take.
Fasulun.
Rabewa insha Allah.
Sadaqatul fitri wajibatu.
Ita zakar da kai wajiba ce.
Farabaha Rasulullahi sallallahu alaihi
Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya fararanta ta. Abinda manzo Allah ya fararanta ko Allah ya karɓa. In annabi ya ce dole kai kaza, to Allah ne ya faɗa. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Gaya musu ne muku gargaɗi ne da wahayi. Duk abinda annabi ya faɗa wahayi ne. Kuma haka Allah ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da duk abin da annabi ya faɗa haka yake. Kamar yadda zakka waccan ta zakkar amfanin gona da kuɗi da dabbobi suke da hikimomi da yawa, to ita ma wannan hikima ce annabi ya tattaro a ciki. Saboda Bahaushe ya ce zuciyar mai tsimma a kusa take tumbanaran sallah, wato ballantanaran sallah. Mutumin da ya tashi bai ci ba bai sha ba, ga tsamma ga talauci ga matsala, to dab yake da ka harzuko shi. Shi yasa a cikin wannan a koye duk nahiyar da aka ƙaƙaba mata talauci da matsaloli, to an ƙaƙaba mata rigingimu kala-kala. Wannan haka yake, haka Allah ya ɗan adam. Sai wanda ya san Allah ya imani zai yarda da ya karɓi talauci ya haƙuri, amma ba kowa ne za ka kore masa gudu a talauci da yunwa, ka ɗan zungure shi bai kama naushi ba. Ka lura da yammacin azumi can ƙarshen la'asar, irin agosulo ya yanzu nan za a ga an fito ba gairi babu bila, kaɗan abu kaɗan ana dambacewa, ba su suka kazo man ba, yunwa ce da kishirwa, mutum ya hazurko. To tun da ku an fahimci haka, waccan zakka ta farilla ta nuna irin wannan, duk mun yi wannan bayanai a cikin karatun da ya wuce. To manzo Allah sai ya ce to a fahimtarsa da halitta, ran sallah musulmi da ya tashi ba cin yau ba na gobe ba lamari, a ɗebi abinci mai yawa a baki, shi kenan ya shiga walwala. In ba haka ba, kowa yana cikin murna, shi kuma yana cikin kunci, ‘ya'yansa suna cikin kunci. Da shi za a ita zakatul fitr ɗin ma ya halatta a iya fitarwa tun saura kwana 3 sallah, saboda ai maza a jefawa talaka farin ciki. Yana da mata, yana da ‘ya'ya, ba shi da komai, saura kwana 3 sallah ya samu wani babban mai kuɗi zai fitar da zakatul fitri, kuma mai kuɗin ya ji wa'azi, ba ma gero zai fita ba, ba shinkafa ba, sai ya auna iya adadin iyalansa. Domin mu a nan awan kwanan sarki da ake faɗa, kowane ɗan adam kwano ɗaya ake bayarwa a nasa, shi ne cikin mu da na biyu.
Yanzu idan mutum yana da iyalai kamar mata huɗu, kowace tana da ‘ya'ya tara tara, kaga mun haɗa su 40 kenan. Aka nemi wani mai gida talaka aka ba shi shinkafa ‘yan gwamnati kwano 40, ko ba kuɗin cefa ne, shi gobe ta zama sallah. To dama ranar idi ce ranar farin ciki, amma mutum ya tashi ba shi da komai, wani ma a lokacin damuna ne ta Allah za a yi ta ruwa tun safe, saboda kan ma a sa kaya, tunda shi ba shi da su, ya kowa kai ya fito, zuciyarsa za su dinga da shi za nan sallah da sallama yake. To cikin hikima a babbai wa duk waɗanda ba su da shi, shi kenan an jefa cikin farin ciki. Kaga an kore zuciyar mai ɗin ma a kusa take, ballanta na ran sallah. Ran sallah din sai ku kama faɗa da shi. Dan da yawa ita zuciya da kake kallanta matuƙar ba ta da shi, ka kula da kyau ko a cikin yarinta da 'ya'yan gidan da suke cikin farin ciki da arziki da sa sutura masu tsada, masu daraja, masu kaza. To idan akwai 'ya'yan talakawa a irin makota suna waje, duk yaron da ya fito haushinsa suke ji, haushinsa suke ji. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, haka aka halicci ɗan adam, sai fa wanda aka zare masa wannan hasada ɗin. Idan annabi ya ce to farilla ne a ba su. Eh, kuma ita zakka tana da wani bambanci, ba irin sallah ba ce, ba irin azumi ba ne, ba irin aikin haji ba ne. A cikin arkanar Islam zakka tana da niza. Yanzu idan mutum aka haife shi ai ya kai shekara 17 zuwa 18, ko alal aƙalli 15 in ɗa namiji ne, ma'ana dai balagarsa, sannan azumi ya haushi, azumin farilla, sannan sallah ta haushi, sannan aikin haji ya haushi. Don ko da mutum an je aikin haji da shi yana ƙaramin yaro a baya, ko yana ɗan shekara 4, 5, 10, aka je aka yi aikin haji da shi, to in ya balaga ana bin sa aikin hajjin farilla, wancan ba na farilla ba ne. To haka azumi in yara sun yi, ana sun yi ne don koya, amma in sai sun balaga, amma ban da zakka. Ita zakka da waccan da muka baro ta kuɗi da amfanin gona da dabbobi, da kuma wannan da za mu shiga, babu ruwanta da sharaɗin balaga. Ko yau aka haifi yaro, in dai an ba shi gado, in ya shekara wannan dukiyar ta fitar masa da zakka. Kaga bai balaga ba. To wannan kuma ita ta fi waccan ma. Ita wannan da za mu shiga ta zakatul fitr, shi yaro in dai za a fita zakka a yau karamar sallah, yaron in an haife shi, ko da yau yau aka haife shi, to sai an fitar maza. Shi ga bai ma shekara ba, yau aka haifi yaro kuma yau sallah ta fitar masa, ballantana jiya ne. To shine abin da ya kaga ita ta ma saba wa ma waccan din ma. Yawa, saboda me? Saboda so ake ciyarwa. Mun sha faɗa, bayan ayyukan bai da farilla, babu abin da ya fi taimakon ɗan adam a wurin Allah. Bayan tsayar da farillar da Allah ya wajabta maka, babu abin da za ka burge Allah kamar ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, taimakawa al'umma a rayuwarsu. Kuma Allah ya ɗau alƙawari. Ya kamata mu dinga magana nan saboda Allah ne kaɗai isan iyayen da saƙon na yake zuwa. Ko kafiri ne mutum, ko kafiri ne mutum ya kallafa wa kansa taimakon ɗan adam, to Allah sai ya taimake shi. Ka lura da wannan da kyau. Mutum ko kafiri ne ya kallafa wa kansa taimakawa ɗan adam ko taimakawa halittar Allah ma gaba ɗaya, to wallahi Allah sai ya taimake shi. Kafircinsa yana nan a kafirci, amma sai Allah ya buɗa masa. Wannan alƙawari ne ga Allah. To ya mutum musulmi ne, kaga ya haɗa da yawa kenan. Saboda haka magana koyarwa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama, koya sana'a ga al'umma, ba su wata mafaka, hatta bishiya ka dasa, ko rumfar hutawa, ko wani ruwa da ake zubawa a gurin mutane, ko wani abu dai wanda ka san in ka yi ɗan adam zai amfana da shi, to Allah ya shiga lamarinka. Don cewa wallahu fi auni al-abd, hakka garan nan abdu ne, umumi ne, ma damal abdu fi auni akhihi. Saboda haka babu abin da ya kamata al'umma yanzu su lura, su yi ƙoƙarin zuciyarsu ta dinga ƙoƙarin ci gaban mutane. Me na kawo a rayuwata wanda na tabbata Ɗan adam yana amfana da wannan abu. Ka je kai kanka hisabi, ni ma in je in wa kaina hisabi. Ba ni ya ba sai na tuno ba, yanzu ma yi nake a ƙwarai da gaske. Ni ba sai na tsaya yanzu kare da mutum kai a rayuwarka dan zatin Allah mai ka kafa, mai kai na abin da ka san ɗan adam ya karu. Wani zai ce wani wallahi ba sai na ce in ba. To kai ma haka kai ta ƙoƙari, za ka ga yadda Allah ku yi da Allah. Yawa a ji ko? Yawa, ita ce hikimar. Ya ce mai farar da ha Rasulullah, manzo Allah ya faranta ta na wajibci. Duk wanda ya wayi gari yana da abin da zai ci ya iftara, to ya bayar da zakatul fitr. Na
تجب بأول ليلة عيد الفطر.
Ana ya kawo wanda ya fi shahura da ana cewa an ga watan sallah ranar 29 ga Ramadan ne ko kuma ranar 30 din ne, an kai na 30 tun dare a iya fitarwa. Farkon dare.
القولين.
Bisa ɗayan magana biyu, ɗaya magana sai da safe, ɗaya magana kuma wannan ta farko tun cewar an ga wata gobe sallah, fitar da zakatul fitr ku bayar.
المشهورين.
Sanannun hukunci guda biyu su suka fi shuhura. Ɗayan kuma Abdullahi ɗan Umar hadisin sa ne cewa tun saura kwana 3 yana fitar da zakatul fitr. Kuma wallahi talaka ma in ka bai saura kwana 3 yayi shiri, ya zai shiri sosai. Yawa, wala Allah zai ya kandamar wasu ma je sayar da wani ɗan ce ba ne. Yawa, amma da sassafe ka ɗebi tsaba ka ba mutum, ai abu ta ɓaci ai ko? Eh, ba sai ta kuturu ba, Allah kiyaye. Wai ya tafi gangara, jakin da zai faɗi cikin dare, ta ke a gaza ya rabi, a gaza ya rabi, sai da jaki ka da shi ke to wasa. Ka san shi da zuciyar biya da sabo. Tun da ya riga ya faɗi, to wai kar a agaza. Ai wai ba zan agajin, ka san zuciyarsa a kusa take. Me yasa ake cewa kuturu yana da zuciya? A an guje shi ne ko ya gama da wata larura ne? Ɗabi'a ce. Ɗabi'a ce, ba iya kuturu kaɗai ba, wanda ya shiga cikin kunci ma shi ma irin wannan zuciya ce. Zo da haka da safe ka bashi, duk da ta yi, amma da tun jiya ka bashi da yafi, ko tun saura kwana 3, akwai hikima cikin haka.
والآخر تجب بطلوع فجر يوم العيد.
Ɗaya Sai alfijir ya kullo ta waje ba. Sai alfijir ya kullo ta waje ba shine ɗaya kaulin. Da sassafe aka ita aka fi ɗauka ma. Ma'ana ita aka fi yanzu. Ran sallah da safe.
وفائدة الخلاف.
Sabanin tun da kai malamai sun yi saɓani, ya kowane abu akwai fa'idarsa. Me fa'idar sabanin?
تظهر في من مات.
Tana bayyana ne akan wanda ya mutu.
أو ولد.
Ko aka haife shi.
أو أسلم.
Ko ya musulunta. Yanzu a cikin sabanin a yanzu da suka yi. Tunda an ce sai alfijir ya kullo ta waje ba. A ce wanda ya mutu jiya da daddare, ana cewa an ga wata sai ya mutu. Kuma ya azumi, to da safe ko a kan da munasa ku ci an zakarsa, a'a ai shi alfijir bai bullo ba. Sai wani ya ce a'a ai kin jiya ta waje ba, to in ka yarda da wancan to yi muka bayar. To ai alhairi ne. Idan an ce sai in alfijir ya bullo, ashe yaron da aka haife shi jiya da daddare, an gane ai, jiya da daddare, to yanzu za a fita mada zakatul fitri. Amma wanda aka haife shi yanzu da safe bayan alfijir ya kullo, to ai shi ba shi aka yi azumin, baya duniya aka yi azumin. Cewar azumi yana makale a sama ba za a karɓa ba sai an yi zakatul fitri, akwai wannan kaulin. Amma hikimar dai annabi ciyar da halitta, domin idan an ce sai ka fitar da zakatul fitri za a karɓa azumin ka, yaron da aka haifa jiya ɗin nan da shekara 15 ma baya azumin, kuma sai an fitar masa. Shin in ba a fitar din ba, in an ce in ba ka fitar ba ba karɓa azumin ka ba, to shi ina ruwansa? Shi kar ma a fitar. Misali, ina an gane hausar aiki, in an ce sai an fitar zakatul fitr za a karɓa azumi, ai wallahi in baka fitar ba azumin ka yana rafe. To yaron da yake an haife shi ai shekara 15 alal akalli, ya ce ai in ba a fitar zakat, ya ce to yi nai, yi nai, an gane ballan kana ma a rataye shi ba bai ma azumin ba. To shi sa hikimar sa ne ce da halitta. Yawa.
أو نحو ذلك.
Ko makamancin haka, shi ma wanda ya musulunta, za ka ce ai jiya da dare musulunta. To tun da ya musulunta jiya da dare, kaga yana cikin musulunci kenan, yanzu da safe sai ya fitar da zakatul fitr. Ko kuma sai da alfijir ya fito da safe sai musulunta, ta ce to a fitar masa da zakatul fitr, ya ce a ai ni ba da ni aka yi ba, sai dai azumin ba idan ni yanzu sabo ne, zakatul fitr ba ta kaina. Kaga shi ma kuma za a iya kafa hujja ina azumin nasa. Kaga dai hikimar ciyarwa ce. Na'am.
ويجوز إخراجها قبل يوم العيد باليومين.
Ya halatta ma a fitar da ita kafin a je ranar Idi har da saura kwana 2. Kaga yayi maganar wancan maganar Abdullahi dan Umaru, kwana 3 ne ma a cikin shi hadisi.
والثلاثة.
Yau ashe ma ya kawo na yi gaggawa sai saura kwana 3. Saura kwana 3 a iya fitar da zakatul fitr. To yanzu a nan wanda yake jin yare ya ce to saura kwana 1 a iya fitarwa, to ba shi da amfani wannan tambayar. Tunda ai an kandamo maka saura kwana 3 a iya fitarwa, ba za ka ce to ana yi gobe na iya fitarwa, ai an ce ma saura tun ma saura kwana 3. Yawwa.
ولا تسقط بمضي زمنها.
A nan mazhabar Malikiya ta ce ko baka fitar ba, akwai hadisai ingantattu da suka yi magana idan har an dawo daga sallar Idi ka bayar, to sadaka ka bayar ba zakatul fitr ba. To kuma wani ya tashi ba shi da komai bai fitar din ba, aka ce ta tsaya a kansa, to kuma sai ya samu. To wannan fatawar cewa in ma baka tabbata ba, ka iya tattalin yanzu ka bayar, ka lissafo su, ka yi ariyas ɗin zakatul fitr bi mu bi wakati ko da lokacin ta ya wuce ka iya bayarwa.
ولا تدفع إلا لفقير.
Ba a ba da zakatul fitr a nan sai talaka, sai talaka ake baiwa.
حر.
Ɗa ba bawa ba, don ka baiwa bawa shi ma dukiya ne, daga shi abin da ya mallaka na mai shi.
مسلم.
Musulmi ake baiwa ita zakatul fitr, ba a baiwa kafiri.
وهي صاع من غالب قوت أهل البلد.
Sa'i guda ake bayarwa. Mu yanzu a nan Kano kwano guda za mu ce shine mudunnabi 4, ko kuma wannan mudunabin da ake yin sa ana yin babba ma ai yanzu suna yin babba makera cikin wancan 4, sai a ba duk mutum ɗaya, duk mutum ɗaya guda 4 ake aunawa wannan mudunnabi. Idan ba a samu mudunnabi ba, a samu tafin hannun mutum matsakaici, ba mai lauta-lautan tafi ba, kuma ba mai fiki-fikin tafi ba, cikin tafi 4 shine na mutum ɗaya. Kandamo a zuba, a kandamo a zuba, aka zuba huɗu ce wannan nawa ne. Haka za ka lissafo iyalanka kaf, har waɗanda kake ciyarwa don Allah, shi ma zai ka fitan musu. Har yara barori ko leburorin kama, in dai akwai alaƙa ka iya ba su, in dai kake ciyar da su, uwa da uba ma haka.
على
Shi ne mafi rinjayen abincin mutane, mafi rinjayen abin da mutane suka fi ci shine aula a fitar, abin da mutane suka fi ci a garin. Yanzu a nan Kano in ka zo, me mutane suka fi ci? Shin shinkafa ce ko masara mutane suka fi ci? Shi dai talakawa galibi masara tana samuwa a nan. To sai a fitar da na tsakiya, ga dawa, ga masara, ga shinkafa. Suna cin dawa kuwa? Kai, ba sa cin dawa da yawa. To shinkafa ba a sai mai hali wannan, sai wanda yake wannan. To wanne ne na tsakiya? Masara. To ni ta ni wallahi shinkafa nake ci, to fitar daga ciki. Amma da za ka fitar a masara ɗin ta yi, kuma ko gero ɗin ka fitar ya yi, amma dai mafi rinjaye ake nema itidali.
على المسلم الحر.
Wajibi ne musulmi ɗa ya fitar da zakatul fitr.
المكلف.
Wanda aka ce an kallafa masa shari'a.
الموسر.
Musiri.
نعم.
Wadatacce. Musiri, wato da mimon da wawun ko da sinun da wawun. Musiri mawadaci. In aka ce mu'sir matalauci, kaga liga kamar da kusan haɗewa. Musirun mawadaci, mu'sirun fa in kana zu usratin Talauci kenan. Wa nazaratun ila maisara shine musir din mawadaci.
عن نفسه.
Shi sai ya fitar da kansa.
وأمن تلزمه نفقته.
Da duk wanda kuma yake ciyarwa. Da duk wanda yake ciyarwa.
من المسلمين خاصة.
Na daga musulmai gaba ɗaya.
بالقرابة.
Har karaba, dangantaka, mun kuna kusa da akwai dangantaka wanda duk kuka yi dangantaka da shi kana ciyar da shi za ka fitar masa. Babbar wanda kake dangantaka da shi ba, in ma baka san duk ƴan uwanka ba, uwarka ita ce babbar ƴan uwarka, dan ita ce kuka fi kusa da ita fiye ma da uba. Dan adam ya fi kusa da uwarsa fiye da uba har sau uku. In mutum ya kan iya sanin uwarsa, yakan iya ubansa yakan iya ɓace masa, amma uwa tana.
كالأولاد.
Kamar ‘ya'yanka su ma ‘yan uwanka ne na kusa, za su gaje ka, za ka gaje su.
وبالرق.
Ko kuma bawa.
كالعبيد.
Kaman bayi, riki wato mallaka kenan, kaman bayi.
وبغيرهما.
Amma wasunsu.
كالزوجة.
Kaman matarka ‘yar uwarka ce, dan za ta gaje ka, za ka gaje ta.
وخادمها.
Da hadiminta, ka ɗauko mata ba ta wanke-wanke, ba ta komai. Masu hidima ka ɗauko kamar yadda ƙasashen mawadata suke yi. Wata kawai komai yi mata aiki a biya mutum, kuma ga mutum saboda talauci zuri ma ke mutum zai ci a ɗauke shi ne. To shi ma wannan hadimin a fitan man saboda ya abincin gidansa yake ci.
وإن كانت ملية.
Ita matar ba wani kanan maliyata, ko muluniya ce, ko muluniya ce, ko kai mijin hajiya ne, ka wanke 10 ka goma biyar ka kasa wani kai za ka fitan mata. Ita to ai ita take ci da to ta ba ka fitar. Ai Allah ya haka na malosa. Ko ba ai ba waɗanda suke auren irin wannan shantakewar na jari ko kawai ya ga hajiya mijinta ya mutu ta mallaki dukiya zai rago, za mu aikata sunna. Ƙarya yake, ba sunna zai aikata ba, cin banza ya zo. To da aka shi zai fitar, sai dai ta ba shi ya fitar, saboda ya zama malalaci. Ba shi ne na malosa ba. Ala wani kasan na malosa ne, aka ba gaya ma na malosa, kasan kirarin da ake masa na malosa ga kwai, wai ba da babban kwai ne ba, na malosa ga kwai, tambaya yake ɓararre ne, wai kyauta fa aka ba shi ba, amma saboda ɗan lalaci tambaya yake an ɓare ko ba ɓare ba, ya kamata dai a ɓare, wai a ɓare mai sai wannan malalaci ya kai malalaci kuwa. Yawa, to kar mutum ya zama haka.
وقولنا على المسلم.
Da muka ce musulmi ne ake bayo yake ta waje ba akan musulmi. Dan asaru Kafiri azumin yayi, ina ruwansa, ina ruwan wani da wani.
احترازا من الكافر. والرقيق.
Haka bawa tsantsa shi ba zai fitar da zakka ba.
والمعسر.
Da talaka fitir, Allah raba mu da talauci, shi ne mu'sir mai ainun a nan.
فإنها لا تجب عليه.
Wannan wancan fa daga usur ɗin nan da yusur ɗin nan alqur'ani duk yayi magana. An kana lu usratun wa nazaratun ila maisara, kaga nan ma kamar an koyi dukan ne, amma ga suratul sharhi nan fa inna ma'al usri yusra, kaga usur mai wannan ainin ne ko yawa.
فإنها لا تجب عليه.
Wato waje ba a gare su wasu.
والمعسر هو الذي لا يفضل له من قوت يومه.
Talaka. Shine wanda ba shi da komai, ko ƙwaya ɗaya ba shi da ita a gidansa, to ranar ta faɗa a kansa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
ساع.
Kwano guda ake bayarwa.
ولا يجد من
Wato shine la yafdulu lahu an quti yawmihi sa'un, wanda ko kwano ɗaya babu a gidansa.
ولا يجد من يسلفه إياه.
Kuma ya buga ya buga bai samu wanda zai ranta masa abun ba bayan sallah ya biya. Dan da wanda zai baka an aikin albashi kake ko makamanci kana sa rai, to karanta ka bayar da zakatul fitr ka. Eh, kai rance ka bayar. Alhamdulillah. Za mu tsaya iya haka gurgurun sha insha Allah. Allah ya raya.
Allah ya rawa mu da talauci zahiran wa batinan, alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.